Duk wani kyau da kike takama da shi, idan mutane yana lalata shi, bakin mutane yana lalata shi. Da yawan dukiya baki ya ruguza ta, idan mutane ya lalata ta. Da yawan cutar da bata da magani, idan mutane ne ko bakin mutane ne. Shi yasa Annabi ya ce al'aina haqqun, shi ido gaskiya ne da abin da ke cikinta, baki ma gaskiya ne da abin da ke cikinsa. Wani kallon ka kawai zai yi, ko bai ce komai ba, ka samu matsala a jikinka ko a dukiyarka ko a gidanka ko a iyalanka. Shi yasa wani babban malami Sheikh Albani Zaria ya bayani akan ido da baki. Ku saurara ku ji daga Annabi Muhammad.
Mafi yawancin cututtukan da ke damun ɗan adam suna zuwa ne imma ta hanyar aljani, imma ta hanyar asiri, imma ta hanyar kambin baka. 'Yan kaɗan ne daga cikin cututtukan ɗan adam suke da alaƙa da ɗabi'a da yau da gobe, sanyi ko zafi ko tuntuɓe ko makamantan haka. Har a cikin hadisin Bukhari Annabi ya ce mafi gaggawar abin da ya fi komai kashe al'ummata babu kamar kambin baka. To kambin baka larura ce, tana da alaƙa da ɗan adam, tana da alaƙa da aljanu. Sannan sai sara, aljani ya shiga jikin mutum ko ya buge mutum.
To ku nemi 'ya'yan habbatu sauda ku daka ta, ku nemi tafannuwa ku daka ta, ku nemi ganyen magarya ku daka shi, ku nemi baƙin gawayi ku daka shi, ku nemi man gelo kamar yadda kuke gani, ku nemi tazargade ku daka ta. Sai abu na ƙarshe, lubbanin zakar. Malaman asara su kuwa waɗannan abubuwa suna magance matsala ta baki, ido, sihiri, baƙin aljani mai hana aure, baƙin aljani mai lalata harkoki, da kuma sharrin duka baki da ido insha Allah. Kawai yadda za ku haɗa da kanku waɗannan abubuwa da na lissafa a baya guda bakwai, su za ku daka, ku daka, ku daka, ku haɗa su, ku nemi ruwa mai kyau, ku nemo jallo irin wannan, ku tofa wannan aya da zan karanta muku kafa 41, ku dinka sha kuna shafa jikinku. Wa in yakadul lazina kafaru la yuzliqunaka lamma sami'a zikira wa yaquluna innahu lamajnun. Cikin suratul Qalam kenan, shine malamai suke mata laƙabi da The Verses of Evil Eye, ma'ana sura mai labarin idanun mutane da masifar da ke cikin su, sharrin mutane da masifar da ke cikin su, ko abin da ya shafi aljanu. 070 3094 5511 ko 090 20 777 412, Kano, Najeriya.